Burina ne a takarata da zan yi, matashi ya samu makoma mai kyau ɓangaren ilimi, kasuwanci. Yaya za a yi ƙauyen da babu wuta ma a nemi musu wuta, idda ba ruwa ma a nema musu ruwa, ina ya za a yi makarantu su yawa. Kwaman shaka tafi a ƙauyen da nake aka haife ni babu. Shekara sama da 10 wasu suna wakilta, shekara sama da 10 suna yi, amma babu abin ko in kula da ka taɓa mutum sai ya zo ya maka tuƙa-tuƙa wacce iyayenka za su mutu da wuri. Ƙarƙashin takara ta a fata na, wallahi azimin ruwan za a jawo. Bayan an jawo ruwan, ina maka fata cewa sai an kawo ta kowanne ƙauye da ba su da duk matashin da yake neman gurbin karatu wallahi sai yi. Duk matasin da ke son kasuwanci sai yayi. Wallahi ko iya albashi na ne sai na nemo matasa makamansu, sai na nemo matasa yancin, sai na nemo matasa mutuncin su shi.
Honorable Jamilu Ɗan Ƙuda Kabo, akwai abubuwa da muka gani suna ta yawo a social media na batun takara. Shin da gaske ne ko kuma dai hira ce dai irin ta social media da ake ɗorawa?
Annabola, ai duk ko shugaban ƙasa kaji an ce Ɗan Ƙuda Kabo ya fito ko kuma zai fito ko ana nema ya fito, ai abin da nake so ka sani cewa ka tabbatar da zai iya. Kuma abin da nake so da ka sani na bola, ni ba karan kaina ba ne kuma ba ra'ayina ba ne. Ni dai ɗan Kaba Local Government ne, kaka nawa ne ya fi ubana ma ɗan Kaba ne. Kuma ni ban san wani ƙauye na da ya wuce Kaba ba, ban san wani gari da ya wuce Kaba ba. Kaba su ne asali na, shine komai nawa. Mutanen wannan yanki, ni ɗan mazaɓar Godiya ne kuma ɗan ƙauyen Wutsawar Bangaje nake. Alhamdulillah, da daɗewa suna ta kira gare ni cewa ya kamata duk abin da ake nema ya cancanta wane ka yi kaza ka yi kaza, domin ba sa jin daɗin irin tafi da mulkin da ake musu. Sun san ni dai mai kare mutuncin Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya ne, kuma ina tare da shi har gobe, kuma ina tare da abin da yake. Yawanci da yawa za ka ga mutanen wannan yanki sun faɗa yanan ƙauyen namu, kuma suna zaɓe tun da aka fara dimokuraɗiyya daga 1999 zuwa yanzu, suna zaɓe kuma suna da akwatu wanda suke zaɓe, amma kullum mutum ɗaya ne yi musu abin da suka faɗa suna yabawa, shine Sanata Barau. Wanne ya musu hanya tun daga kan babban titin da ta Gwarzo har ta iyaka da Bala. Suna godiya da wannan tsari, amma su ɗan majalisar tarayyar su ba su san aikinsa ba ko guda ɗaya. Ɗan majalisar jihar su ba su san aikinsa ko guda ɗaya ba. Ciyaman ɗin local government ba su san aikinsa ko guda ɗaya ba. Suka ce to me zai hana kai ɗanmu ne wannan mai ɗa iyaye na ma da ana aka haife su. Kuma suka ce to me zai hana kai ma ka amsa kira? Na ce muna nan muna ta lissafi. Har wata takarda take nema ta wata in ban fito takara ba su yan wannan yanki za su yi karata.
To kenan akwai yiwuwar cewa wannan kiraye-kirayen nasu Ɗan Ƙuda zai amsa ya fito domin share musu hawaye.
To muna nan muna, me zan iya cewa, muna addu'a abinda Allah isa zai zama alkhairi, kuma abinda in alkhairi ne Allah ya tabbatar. Amma babu makawa a kiran iyayena in amsa shi, babu makawa a kiran ƴan uwana in amsa, babu makawa a kiran ƙannena in amsa, babu makawa a kiran ƴaƴana in amsa.
Dama a cikin zuciyarka akwai wasu ƙudurce-ƙudurce da kake da shi da zaka ciyar da su wannan yankin gaba inda in dama ta zo irin
Wallahi tallahi ni ban taɓa tunani zan fito wata takara ba. Ba na tunani ni idda Allah Ubangiji ya cika Sanata Barau Jibrin Maliya burinsa ya zama sanata, ya ƙara zama sanata, ya ƙara zama sanata, kuma muke fata ta zama gwamna shine kawai. Amma sai na duba na ga wayannan mutanen da suke mulkar wayannan yankin duk wani ba su taɓa faɗuwa akwatinsu ba, akwatin garinmu ba. Duk idda wannan godewa in dai an fito a tsarin APC ko tsarin zamanin da idda manyan suke, duk idda shugabannin garin suke, wallahi suna nan sai sun tsaya tsayin daka sun yi su. Amma abin mamaki wannan mutanen da cikin su wasu ba fa ilimi suka fi mu na boko, ba ilimin addini suka fi mu ba. Wasu in muka tsaya mu saffa ta karatun Alkur'ani sai mun kada su, wallahi sai mun nuna musu mun fi su. Wasu bokon ma alhamdulillah ba mu ce ba su ba, mun fi su. Wani in ka zo ka ce ma ce what is now ma bai san now din ba, bai san ya ike ba. Amma abin mamaki shine su ne suke mulka, amma ko in kula yawanci daga ciki ba sa yi. Sai muka ce to za mu fito kuma za mu amsa kira kuma za mu yi, kuma zan je kamar yadda suke kira so suka yi ma kafin zuwan wani in zo in zauna da iyayenmu da 'yan yankinmu da matasanmu. Mu tafiyanmu APC ta matasa ce, sabuwar tafiya ta matasa ce, akan layin kenan, tafiyar ta matasa ce. Amma abin da na sani na bola, wallahi babu abin da matashi zai nema bai zama ba, babu abin da matashi zai sa zuciyarsa bai zama ba, babu wani abu da matashi zai ce ya tunkara wallahi Allah bai bashi iko ba. Da yawan su da haka suke barazana ga mai gidanmu Sanata Barau Jibrin Maliya. Ni ɗin nan akwai ɗan siyasa da ya gaya min Sanata wa kafa, sanata wa ike da shi, kansila sanata bai da shi a matakin mazaɓa ko kuma local gamma ko ciyaman, wai abubuwa dai. Na ce to wai takarar nan da ake, ilimi aka fi mu ko tunani aka fi mu ko a kuma siyasa nan ba gado ba ce.
Yanzu dai yanzu dai a taƙaice, wani rabin, idan hali ya yiwu, za ka je ka zauna da mashawartanka da wanda ya dace, ka ga yiwuwar cewa ka amsa kiran su al'ummar yankin Kabo da suka kira ka na ka zo ka tsaya musu takara.
Ina da dama, ina da lokaci. Insha Allah, wannan mazaɓa 10 ba idda ba zan shiga ba in gaya wa matasa manufofina, babu idda ba zan shiga ba in gaya wa matasa burina, babu idda ba burina ne a takarata da zan yi matashi ya samu makoma mai kyau ɓangaren ilimi, kasuwanci, yaya za a yi ƙauyen da babu wuta ma a nema musu wuta, idda ba ruwa ma a nema musu ruwa, ina ya za a yi makarantu su yawa. Kwaman shaka tafi a ƙauyen da nake aka haife ni babu. Shekara sama da 10 wasu suna wakilta, shekara sama da 10 suna yi, amma babu abin ko in kula da ka taɓa mutum sai ya zo ya maka tuƙa-tuƙa wacce iyayenka za su mutu da wuri.
Duk kenan kai ƙarƙashin takarar kan Allah ya ba da nasara.
Ai ƙarƙashin takara ta a fata na, wallahi azimin ruwan za a jawo. Bayan an jawo ruwan, ina maka fata cewa sai an kawo ta kowanne ƙauye da ba su da duk matashin da yake neman gurbin karatu wallahi sai duk matahin da ke son kasuwanci sai yayi. Idan
Wannan to baka ganin ai ba aikin ɗan majalisa ba ne ba, aiki ne na gwamnati ta jiha gaba ɗaya?
Wallahi
In ka ce zaka ɗauko, ba za a ga kayan alƙawarin da ba za ka iya cikawa ba.
Wallahi ko iya albashi na ne sai na nemo matasa makamansu, sai na nemo matasa yancin, sai na nemo matasa mutuncinsu. Shi yasa ni nake faɗa, ni Jamilu Ɗan Ƙuda Kabo, ba wajen kowa nake nema ba, wajen Allah nake nema. Kuma ko Sanata Barau ne yace Ɗan Ƙuda dakata, wallahi ba zan tsaya ba, domin na san irin ƙalubalen da yake shiga shi a matsayinsa na local government, na san ƙalubalen da yake shiga a matsayin mazaɓa, na san ƙalubalen da yake shiga a matsayin local, yadda suke masa barazana da nuna wasu abubuwa. Ko shi yace in bari, ba zan bari ba, domin ni ma ɗa ne, haihuwa ta akai, ina da yanci neman masa yanci shi mai gidan nawa, ina da yanci na nemo mutanen gari yanci, ina da yanci nemo mata da maza yanci. Haihuwan nan da kake gani, wallahi za ka sha mamaki yadda za mu yi wa mata abin kirki da abin yadda ya dace.